Mamaki rashin fahimtar su ne, ba mamaki rashin sanin abin da ke cikin su ne yake sa muke zuwa da bid'o'i a cikin addinin Allah Maɗaukakin sarki. Dukkanin abin da Allah bai yi umarni da shi ba, sa'annan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da shi ba, ana kiran wannan bid'a mubasharatan a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi yasa malamai a tsawon tarihi sun yi bayanin me abin da ake nufi da bid'a lughatan wa istilaha, ta fuskar yaren Larabci da kuma bayani na kanikancin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kamar yadda yake a cikin Manaqib al-Imam Shafi'i, littafi na al-Imam al-Baihaqi, mujallal na farko, shafi na 468, da Ma'rifatu Sunan wal Athar, mujallal na farko, athari na 2817, yace: ma uhditha yukhalifu kitaban aw sunnah aw athara. Cewa duk abun da aka kikkiro da shi, aka kago shi, aka zo da shi a cikin addinin musulunci, ta fuskar ibada ne, ta fuskar aƙida ne, ta fuskar magana ne, wani aiki ne wanda yake sabawa Alƙur'ani ko sunnar manzon Allah ko wani athari na magabatan musulunci, au ijma'a ko kuma ijma'i, fa hadhihi albid'atu dalala. Wannan ita ce batacciyar bid'a wadda Annabi ya ga muna a cikin hadisi cewa kullu bid'atin dalala, ko wace bid'a bata ce. Ba wata bid'a kyakkyawa a sunnar Annabi Muhammad, dukkaninta bata ce, dukkaninta shirme ne, in ji manzon Allah. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala wato yake cewa a cikin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 253, ya ce wal muhdathatu jam'i muhdatha, su ƙagaggun al'amurra jam'i ne na muhdatha. Wal murad biha, abinda ake nufi da muhdathat a cikin hadisin Annabi Muhammad, wa kullu muhdathatin bid'a, yace ma uhditha, abinda aka kikkiro, aka kago, aka zo da shi a cikin addinin Allah, ana mai fatar samun kusancin Allah da kuma samun lada a wurin Allah maɗaukakin sarki, wa laysa lahu aslun fi shar'i, amma baya da wani asali a cikin shari'ar musulunci. Wa yusamma fi irfi shar'i bid'a, ana kiran shi da bayani na malaman sunna da bayani na addinin musulunci matsayin bid'a. Kaga abin da ake koma shine a cikin Tahdhibul Asma'i wal Lughat, athari na wato 994, yace al bid'atu fi shar'i, abinda an ma'anar bid'a ga shari'ar musulunci, hiya ihdathu ma lam yakun fi ahadi rasulillahi, shine kago abinda bai kasance ba a zamanin manzon Allah. Mana shi annabin bai aikata ba, sa'annan bai faɗi ba, bai tabbatar da wannan ba, ana kiran shi bid'a. Matsawar aka yi shi dan a samu kusanci ga Allah, matsawar aka yi shi dan a samu bautar Ubangiji subhanahu wata'ala, ba a samun gidan aljanna da bid'a, ba a samun kusancin Allah da bid'a. Kana samun kusancin Allah ne idan ka bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantacciya. Al-iman Izz bin Abdussalam yana daga cikin manya-manya malaman sunna da aka yi a lokacin farko, yake cewa kamar yadda yake cikin Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, mujallal na biyu, shafi na 208, yace al-bid'atu hiya fi'lu ma lam yu'had fi ahad rasulillah. Bid'a shine aikata abin da ba a sabo da shi ba, ba a san shi ba, ba a saba aikata shi ba a gaban Annabi Muhammad a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala a cikin wato littafai da yawa ya kawo misali a cikin Al-Ihkam, mujallar na farko, shafi na 43, yake cewa al-bid'atu hiya kullu ma lam ya'ti fil Qur'an wala an rasulillah. Bid'a ita ce dukkanin abin da bai zo daga cikin Alqur'ani ba ko kuma daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Istiqama, mujallar na farko, shafi na 400 wato 42, da kuma Majmu'ul Fatawa. Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali shi ma a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, sharha na 40 Nawawiyya, mujallal na farko, shafin 336, suke bayani akan cewa bid'a ma'anarta a tsari na sunnar Annabi Muhammad a wurin malaman suna shine duk.
Dukkanin abun da aka aikata da fuska ko da niyya ko da manufar samun kusanci ga Allah, amma fa baya da asali a cikin Alkur'ani kuma baya da asali a sunnar Annabi Muhammad, wannan ana kiran shi bid'a ga tsarin malaman sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma Al-Hafiz Al-Hakami a cikin Ma'arijul Qabul, mujallal na 2, shafi na 1032 yake bayani. Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin Risalatul Ibda' fi Kamal al-Shar'i wa Khatar al-Ibda', shafi na 12 zuwa shafi na 20, yake cewa faɗin Annabi Muhammad a cikin hadisi cewa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. Yake cewa a cikin wannan kullu kulliyatin shamila amma, wai ana nufin kullu ce da ta game dukkanin wata bid'a kenan. Yace na'am, saboda wanda ya faɗi wannan maganar shine Annabi Muhammad. Musawwaratun bi aqwa adwat ash-shumul wal umum, an haɗa ta ne da wani tsari da malaman nahau suke amfani da shi, wanda the more ka tarar da aka samu nakira ta zo a bayan irin wannan keɓance in bancin wannan bid'ar ba. Ganan ne ake samun kuskure ga waɗanda suke ganin cewa akwai bid'a kyakkyawa, sa'annan akwai bid'a mummuna, ko akwai bid'a makruhiya, bid'a mandubiya, bid'a mubaha, bid'a muharrama, bid'a kaza da kaza. Duka hada taqsimam ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wannan ba. Sai ya ce wato kullu wallazi nataqa bi hadhihi al-kulliyya salawatullahi wa salamuhu alayhi ya'lamu madlul hadha al-lafz. Wanda ya faɗi wannan kullu ɗin shine manzon Allah, ya san me ma'anarta saboda haifaffen balarabe ne ciki da waje gabaki ɗaya. So ta ya za a yi a samu cewa idan annabi ya ce kullu a nan, ai akwai wani ikhtisasi da aka samu ko wani istithna'i da aka samu, ma'ana toga cewa keɓancewa in bancin bid'a kaza? Babu wata hujja a sunnar Annabi Muhammad da za ta tabbatar da cewa in bancin bid'a kaza ita wannan hasana ce. Bayan duk waɗannan hadisan na Annabi Muhammad da yake ambato, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Faɗin duka na manzon Allah ne, kuma hadisan sun inganta ga baki ɗaya daga wurin as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai ya ce wa huwa afsahul khalqi, manzon Allah fa shi yafi kowa fasaha ta fuskar ɗumi da yaren larabci. Wanda zaka kula a cikin wannan, ai Allah ya aiko shi ne saboda mutane bayanin abin da ke cikin Alqur'ani. Ma ashkala ala aqulin nas min fahmihi ja'a annabi li khallis an-nas an dhalik wa yubayyin lahum dhalik. Annabi ya zo ne duk wani problem da za a samu a cikin Alqur'ani in terms of fahimtar wata aya ko wani hadisi, annabi ya zo ne dan ya bayanin shi. Shi yasa akwai littafin da ake kira Min Ma'in Shama'il, ana bayanin hadisai da suka zo daga wurin Annabi Muhammad saboda a bayyana maka ƙarfin da capacity in fahimtar lugar Annabi Muhammad. Ya fahimci larabci sosai saboda balarabin ne cike da waje gabaki ɗaya. Wato ake bayani, zaka tarar da idan kana karatun hadisan Annabi Muhammad, annabi zai faɗi magana kaza, su larabawan karinka su sabban Annabi Muhammad abin ya kawo musu confusion wurin fahimta me abin da annabi yake bayani, ma'a annahum arafu hadhihi kalima fi lughati al-arabiyya, tare da cewa sun san ma'anar wannan kalmar a yaren larabci. Sai dai larabcinka na isuwa wurin fahimta Alqur'ani ko sunar Annabi Muhammad? Lan yumkin zalika abada, wannan ba zai yi ba. Larabci ana koyon lugha ne, ana koyon nahau ne, ana koyon sarfu ne ko balaga da dukkanin ilimin lugha saboda su maka amfani wurin fahimta Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Duk yadda kai zurfi a cikin larabci, in ka kai Sibawaihi ko Farahidi ko dukkanin wani malami da kasan na lugha gabaki ɗaya, idan dai har bata maka amfani wurin fahimta Alqur'ani ba ko hadisan Annabi Muhammad ba, lugan nan zaka yi da ka sani gobe kiyama ta fuska saninta a cikin rayuwa. Shi yasa addini wannan fa al'ilmu ma qala qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi, zuwa ake aje a nema. So shi yasa ƴan uwa musulmi, wannan kenan. Sai cewa ansahil khalqi lil khalqi, kuma annabi ya fi kowa tausayin halittu duk duniya, saboda shi Allah ya aiko shi ra'ufur rahim ne, bil mu'minina ra'ufur rahima, ya kasance mai jinƙai ne, mai tausayi ne ga mu'minai. La yatalaffadu illa bi shay'in yaqsidu ma'anahu, annabi bai taba magana sai face maganar da ya kasance ma'anar ita ce wadda yake nufi.
100% ita yake nufi ga baki ɗaya. So shi yasa nan zaka gane cewa lallai yana da kyau ka tsaya cap game da sunnar Annabi Muhammad. Lallai yana da kyau ka nisanci dukkanin wata bid'a da ba ta da asali a cikin Alqur'ani ko sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa Muhammad ibn Hassan hafizahullahu ta'ala akwai littafin shi da ake kira Amradul Umma, wato a mujallar na farko a shafi na 199 yake bayanin cewa yana daga cikin rashin lafiyar da ke damun al'ummar Annabi Muhammad kathratul biɗa, wato yawaituwar bidoyi a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Zaka tarar da hatta da wanda ake tamanin ya san sunnar ta manzon Allah amma bai fahimce ta ba, yana aikata wani aiki da kasance biɗa ne, tare da kasancewar wannan zamani zamanul ghurba ne, lokaci ne na duk wanda ya riƙa sunnar Annabi Muhammad to fa dole sai ya haƙuri a cikin rayuwarsa, saboda almutamassiki yawma idin bidinihi kal qabid ala al jamra, in ji Annabi Muhammad. Sannan faduba lil ghuraba, ma jallada wa innan ghuraba unasun salihuna fi unasin su'in kathir, man ya'asihim akthar mimman yuti'uhum. Mutane ne na kirki, mutane ne a halin sunna waɗanda ya kasance suna cikin mutanen da ya kasance ba haka nan ba, mutanen banza masu ɗimbin yawa waɗanda ke saba musu sun fi yawa fiye da waɗanda ke musu biyayya. Da ma ka zo da wani abu wurin Annabi Muhammad, so idan ba ɗan uwanka ba Ahlus sunna, babu mai ɗauka shi bi talaqatil wajh, nan take ya ɗauka cewa wannan abun babu ko shakka ba ra'ayinka ba ne, ba son zuciyarka ba ne, magana ce daga wurin allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyan yuha. Haka samun shiga sadar wurin bin maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa har wa yau akwai littafi da ake kira al-arba'una hadithin an-nabawiyya fi minhaj da'wat salafiyya. Cikin shi wato wannan malami yake bayani game da yaduwar bid'a a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Bid'o'i ga sunan birjit a cikin aqida, a cikin manhajiyya, a cikin ilimi da tsarin tafarkin ibadodi ga baki ɗaya. Idan ka fahimci ma'anar bid'a, ya rage gare ka yanzu kai ƙoƙarin bincikar duk aikin da zaka aikata. Kada ka yadda kai aikin banza, kai aikin da yake da dalili, hujja ingantacciya daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa bayanin da malamai da kuma sabanin da suka yi tsawon zamani game da abin da ya shafi kakkasuwar bid'a zuwa hasana da kuma sayyi'a, wannan ya faru ne saboda rashin fahimtar hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka samu daga wurin sashen wasu malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Kamar shine abin da zai bayanin babi na gaba da za mu shiga a cikin shi wannan fa, wanda insha Allah ta'ala za mu karanta wani abu cikin shi ko mu kare shi ga baki ɗaya, sa'annan mu yi bayanin muskilar da ta faru a cikin wannan. Mu je gaba, babi na 19, babun fi man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a, babi da yake bayani game da wanda ya sunnanta wata sunna kyakkyawa ko mummuna a sunnar Manzon Allah. Ma'ana wanda ya rayar da wata sunna kyakkyawa ko mummuna, me sakamakon shi, me hukuncin shi a sunnar Manzon Allah? Kaga wannan bayanin da ya zo takin wannan babin kawai daga gare shi ne aka samu mishkila da kuma waɗannan hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan babin a wurin fahimtar ma'anar bid'a. Shi yasa qad ikhtalafa al-ulama fi fahmi ma'anar bid'a, wato ra'ayukan malamai sun samu saɓani game da fahimtar ma'anar bid'a, kama ja'a hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisan manzon Allah suka zo suna bayani kan wannan. Alladhina yarawna anna al-bid'a tanqasimu ila qismain, akwai cikin malamai da ke ganin cewa bid'a ta kasu kashi biyu, bid'a ta kasu kashi biyu, duk da cewa ga hadisin Annabi Muhammad ya riga da ya kare, ya kawo kullu kuciya cewa kullu bid'atin an biyo ta da nakira ta'immu wa tashmul, tana haɗa kowace irin bid'a, babu wani istisna'i, babu wani takhassusi. Annabi ya keɓance in bancin bid'a kaza. Shi yasa malamai suke cewa to idan kai yanzu ka ji hadisin Annabi Muhammad ya ce kullu bid'atin dalala, kowace irin bid'a, Bahaushe ma idan zai fassara wannan hadisin haka yake fassara shi, kowace iri. Kuma daga jin wannan kasan babu wani abu daban da zai biyo baya, kuma ba wani abu da aka keɓance. To suka ce idan ma haka nan ne, to shikenan an je.
Sai ka kawo hadisi daga Annabi Muhammad wanda ya keɓance in bancin biɗa kaza, kuma duk duniya ba za ka samu wannan hadisin ba. Annabi ya riga da ya haɗe, ya kangame, ya ce dukkanin kowace irin biɗa bata ce. So laysa hunaka alhaja ila taqsimil biɗa ila hasana wa sayyi'a. Ba wani buƙatar raba biɗa, kakkasa ta zuwa kyakkyawa da kuma mummuna. Dukkanin ta shirme ce gabaki ɗaya, halaka ce a cikin rayuwa. Wa hunaka bid'atun hasana wa sayyi'a, akwai biɗa kyakkyawa, sa'annan akwai mummuna. Daga cikin malaman da ke da fahimtar cewa akwai biɗa kyakkyawa a tsawon zamani akwai al-Imam Izzuddin ibn Abdussalam, wanda babban malamin sunnar Annabi Muhammad ne, wanda ake kiran shi da sultanul ulama, wato sarkin malamai. Shi karankan shi yana da wannan fahimtar. Sa'annan akwai al-Imam Nawawi mai wannan littafin na Arba'una Nawawiyya da kuma Riyadus Salihin, shi ma a farko yana da wannan fahimtar. Ibn al-Jawzi yana da wannan fahimtar. Abu Shama al-Maqdisi yana da wannan fahimtar. Haka ma al-Hafiz al-Aini mai littafin wato Umdatul Qari sharha na Sahih al-Bukhari, shi ma yana da wannan fahimtar cewa akwai biɗa kyakkyawa, sa'annan akwai biɗa wato mummuna. Ga nasu ɗauka su ɗauka su shine cami, a'a, tunda akwai ta wannan fataka su kashi nawa? Kashi biyu. Sun ɗauki wannan. Inda sashin na biyu na malamai suka ce samsan Annabi tunda bai bayyana ba, bai raba ba, sa'annan Allah bai ba, a bar shi kawai haka nan, kowace iri ga baki ɗayanta bata ce, in ji sauran malamai. Sa'annan bayan su kuma akwai al-Imam Ibn al-Asir, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sa'annan akwai al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari, sharha Nasr al-Bukhari da Bulughul Maram da sauran littafan sunna, duka suna da wannan fahimtar da cewa akwai kyakkyawa, sa'annan akwai mummuna. Sa'annan bayan su wannan fa an samu da yawa inda suke. Idan ka samu Ihya'us Sunna nashi, zaka tarar da wannan bayanin, wato Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda hujjojinsu taƙaice wannan fa akwai littafai da yawa idan ka hatta kai su wurin rarraba biɗa zuwa kyakkyawa da kuma mummuna, tare da cewa kwara ɗaya ce kuma shirme ce, halaka ce ga duk wanda ya bi ta. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Misali akwai al-I'tisam, littafi na Imam Shatibi, mujallal na farko, shafi na 37. Haka ma akwai Asnanul Mubtada'at, shafi na 15. Sa'annan akwai Al-Mawsu'at al-Fiqhiyya, mujallal na 8, shafi na 21. Haka ma akwai Qawaid al-Ahkam, wannan da muka ambata, mujallal na biyu, shafin 172. Haka ma akwai Fatawa Izzuddin ibn Abdussalam, shafin 328, da Talbis Iblis, littafi na Imam Ibn al-Jawzi, shafi na 16 zuwa shafi na 17. Haka ma Tahdhib al-Asma'i wal Lughat, littafi na al-Imam an-Nawawi, mujallal na 3, shafi na 22, da Al-Ba'ith ala Inkar al-Bid'a, shafi na 28, da kuma al-Furu' da kuma an-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar ta'rif al-Bid'a wa Umdat al-Qari, mujallal na shafi na 245, da kuma Fath al-Bari da al-Amr bil Ittiba' da al-Ibda', shafi na 31. Ganan zaka tarar da hujjoji da kuma bayanin waɗannan malamai game da abun da ya shafi kakkasa biɗa zuwa kyakkyawa da kuma mummuna. Su ko ɓangaren sashi suke cewa samsam, tunda har mun ji hadisin Annabi Muhammad, duk wanda ya kago wani abu a cikin al'amarin namu wanda bai da asali a cikin Alkur'ani ko sunnar Annabi Muhammad, mutlaqan wannan biɗa ce, Allah baya so. Kuma idan ka bauta ma Allah da ita kusan shekara 1000 a cikin duniya, duka ibadar ka Allah ba zai karɓe ta ba. Wannan addinin an gina shi ne alal ittiba', bi ake yi. Wa ake bi? Annabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kun kasance kuna son Allah, ku bi ni. Wannan shine faɗin Allah, wanda shine bayanin da malam ya kawo mana a farkon wannan babin, da ayoyi da suke kira zuwa ga riko da sunnar Annabi Muhammad. Wato Annabi shi kadai zaka bi ka tsira a cikin rayuwa. Idan ka saba rashin bin Annabi Muhammad, wallahi baka da wata dangantaka da kai da Allah, ba abin da ya rage illa Allah ya sanya ka a cikin wuta. Wannan shine ka'ida. Shi yasa zaka ɗauki wannan. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad wanda ke ƙara tsotarwa akan wannan. Annabi ya ce, wato a ranar alkiyama, a lokacin da mutane suka taso a cikin kaburburansu, zai ce la yaridu min ummati al-hauda, ya ce al'ummata za su tuzgoma tafki na Alkauthara da ke farfajiyar kiyama. Saboda Alkauthara kala biyu ne a sunar Annabi Muhammad. Akwai wanda ya kasance a farfajiyar kiyama, wanda shine Annabi ya ce Man shariba bihi ka adadin nujumis sama, adadin kofukan da ke kewaye da wannan tafkin na Alkauthara kamar adadin taurarin sama, in ji manzon Allah. Sannan huwa ahla min al-asal, ya fi zuma zaki, wa abyadu min al-laban, sa'annan ya fi nono fari, in ji Annabi Muhammad. So al'ummar manzon Allah idan suka taso a cikin kaburburansu za su gangara zuwa ga wannan tafkin Alkausara don su sha, saboda su al'ummar manzon Allah ne. Tare da cewa ta ya za a yi annabi ya gane su? Annabi ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce wanda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, Sahih Jami' as-Saghir, Silsila as-Sahiha, da yake cewa wato zan gane al'ummata a ranar alkiyama ghurran muhajjalin, za a tayar da su da fararen fuskoki, da dukkanin wani gurbi na arwalla da ake wankewa zai tashi yana da haske. Ta nan annabi zai iya gane al'ummar shi. To za su gangaro ga baki ɗaya su je don su sha waɗannan ruwan na wannan tafkin. Sai ga fahtu jibaduni, sai a sha makance su gare ni, a hana su zuwa. Annabi ya ce sai in taso ni ko ina magana, ta ya za a yi ba ku gansu al'umma ta ba ne? Fuskoki na haske, hannuwa na haske, kafafuwa na haske. Fa yunada, sai ce sai a kira ni daga sama, sai a ce min amma sha'arta annahum qad baddalu wa ghayyaru ba'dak? Hala baka san da cewa sun canja addini, sun kago bid'o'i a bayan rasuwarka ya kai Muhammad? Sai annabi ya ce fasihiqan suqa, tur da su, a nisanta su gare ni, ba na buƙatar su ga baki ɗaya. Saboda baka da gwaninta a wurin Annabi Muhammad idan ya kasance kana jayayya da sunnar Manzon Allah. Ba abin da rage gare ka illa ka bi abin da ya zo da shi, taslam, sai ka tsira, ka kukuta, ka shiga gidan aljanna. Ai shine faɗin Annabi Muhammad da yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kowa da shiga aljanna sai fa wanda yake. Su waye? Yace man ata'ani, duk wanda min biyayya. Me bayar manzon Allah? Ba fa shine inshadul qasaid li madh sallam ba, ba hada qasidodi ba ne dan yabon manzon Allah, ba hada, ba rubuta ba ne a status naka, la. Me sunnar Manzon Allah? Fattabi'uni, to ku bi ni manzon Allah, ta nan ne kadai zaka samu shiga gidan aljanna. Kuma sai ce mana asani, duk wanda ya saba mini, faqad aba, shine wanda ya kiya, dan ko ba zai shiga gidan aljanna ba, in ji Annabi Muhammad. Annabi na kammala shi. Idan ko an ce an cika, hal yahtaju ila ziyada? Yana buƙatar ƙari ne? La, abadan, la yahtaju ila ziyada. Addini bai buƙatar ƙari. Wa hal yahtaju ila nuqsan? Yana buƙatar ragi ne ko a tawaye mishi wani abu ne? La yahtaj. Al yawma akmaltu lakum dinakum. Shi yasa al Imam Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa man za'ama anna hunaka bid'atun hasana fi din, duk wanda ya rai cewa akwai bid'a kyakkyawa a cikin addinin Allah, faqad za'ama anna rasulullahi khana risala, tabbas ya riya cewa manzon Allah ya yaudari wannan manzancin da aka aiko shi, ma'ana bai kammala shi ba. Saboda kafin ya riga da ya bar duniya sai da Allah ya saukar da wannan ayar, ba fa daga baya ta sauko ba wannan fa, ba wannan zamanin ba ko ɗan da ke bayan mu, a'a, a lokacin Annabi Muhammad a ranar Arafa, in ji wa Umar ɗan Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. So wannan kenan. Shi yasa ga wannan tsarin lalle baka da wani matsira, baka da wani mafaka in bancin me ka bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaman da ke against in waɗannan malaman suke cewa babu wata bid'a kyakkyawa, babu wata bid'a mummuna, dukkanin ta gabaki ɗaya bata ce. Daga cikin su akwai al-Imam wato at-Turtushi rahimahullahu ta'ala, da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da kuma al-Imam Zarqashi, da kuma Ibn Rajab al-Hanbali mai littafi na Fathul Bari, da kuma Jami'ul Ulum wal Hikam, da kuma Al-Ghurba, da kuma wato malamai da yawa na sunnar Annabi Muhammad, wanda samun bayanai game da waɗannan jayayyar da aka tsakankanin saɓani ga baki ɗaya, Allah ya ji kansu musu rahama, zaka samu Tahdhibul Asma'i wal Lughat da kuma Tahdhibul Furu' mujallal na 4 shafi na 400 wato 29, da kuma Al-I'tisam littafi na Al-Khalifatu Ashabul Jahim littafi na Sheikhul Islam, da kuma Jami'ul Ulum wal Hikam, da kuma Al-Bid'a wa Masalihul Mursala wato mujallad shafi na 533. Waɗannan littafai ne masu inganci masu daraja. Ta nan za ka fahimta waɗannan saɓanin da aka yi, me abun da ya ja musu a cikin wannan lokacin Annabi Muhammad babu wannan gabaki ɗaya. Sa'an nan da tasnifat musannifat da wallafa littafai na addini, saboda a can farko hatta da jam'ul Qur'an suke cewa Haɗa Alƙur'ani, saboda a lokacin Annabi Muhammad ba haɗa shi ba, da kuma rubuta littattafan hadisi da kuma wani abu da yake da alaƙa da wannan, wanda idan ka koma waɗannan littattafan za ka fahimci waɗannan bayanan mufassala, an rarrabe su, an yi bayani shamilan kafin, wanda bai buƙatar wani ƙari ga baki ɗaya, saboda malamai ne muhaqqiqun suka tabbatar da wannan a cikin littattafansu. So ga wannan suka ɗauki haka. To sai malamai ke ce musu a cikin wannan, irin su al-Imam Malik, shi yana raddi akan wannan. Shugaban mazhabin Maliki ya ce la, ba wata bid'a kyakkyawa a cikin addinin Allah, ko wace iri gabaki ɗaya bata ce, saboda ana lissafawa daga cikin waɗannan al'immatul arba'a, al-Imam Malik yana daga cikin masu tsanani wurin riƙo da sunnar Annabi Muhammad. Bai wasa samsam, da an ce Annabi ya ce kawai shikenan, sam'an wa ta'a, ba wani waiwaye zuwa ga maganar wani gabaki ɗaya. Suna girmamar da maganar Annabi Muhammad da kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ganan ne yake cewa a cikin wata magana ta shi yake cewa wato babu abin da yake gyara ƙarshen wannan al'ummar sai abin da ya gyara farkon su. Ashe lalle gyaran mu ina da alaka mu koma lokacin Annabi Muhammad, mu duba ya suka yi rayuwa. Babu saba umarnin Annabi Muhammad, babu fanɗarewar magana shi, da ya ce kawai sun yi gabaki ɗaya. Shi yasa yake cewa kuma sannan lalle tabbas duk abin da bai kasance addini ba a lokacin manzon Allah, la yakunu al-yawma dina, yau ma ba zai kasance addini ba. Kai dai ka tsaya, an riga da an isar maka addini, ka tsaya inda aka tsayar da kai. So misali, in wa musulmi mu ɗauki wani abu, lallai wurin fahimtar bid'a yana da kyau mu tsaya mu mata bayani. Wannan kamar wasu hanyoyi ne da suke sadarwa zuwa ga cimma gayar abin da ake buƙata, ma'ana su wasa'il ne, wasa'il ne. Misali, idan ka ɗauki a cikin wannan matsala da aka fi samun matsala a cikinta shine game da musabaqal alqur'ani, shin bid'a ce kuma bid'a bace? In kuma samun gidan aljanna ya kasance niyyar qurra'u hiffaz hamalatul qur'an, mahaddata alqur'ani za su je ne dan a ba su kujerar Makka idan yayi first position a musabaqal alqur'ani, ko ya samu wani gida a ina ne ko a ina ne, kuɗi ne kaza da kaza. Wannan fa duka wanda akasarin abin da ke faruwa a cikin zukatan hafizan qur'ani tun lokacin za su fara hadda qur'anin, wannan shine ke fara da gaya a cikin zukatansu. Shi yasa zaka tarar da su sun dage hadda alqur'ani, sun dage fahimtar riwayoyin shi, amma ka cin mishi sallah ta ma sai ta baka shi gaba ki saboda bai iya sallah irin ta Annabi Muhammad. Can ya bata lokacin shi gaba ki ba laifi ba ne, amma gane cewa ita hadda alqur'ani tsani ce wurin cimma alkhairi. Amma me abin da zama wajibi akan ka shine ka san addini. Idan ya zama ka haddace alqur'ani amma baka da sanin shari'a, tauhidi baka da shi gaba ki ɗaya, kaga wannan qur'anin naka ba zai cece ka ba a gobe kiyama, ba zai cece ka ba a gobe kiyama. Idan ya kasance ka mai da hankali hadda kawai, baka san tauhidi ba, akwai shirka cikin ibadodinka, akwai bid'a cikin ibadodinka, lalle wannan alqur'anin ba zai cece ka ba a gobe kiyama, saboda abin da yake hanawa ne kake aikatawa a cikin rayuwa. Shi yasa ya kamata mu gyara game da ƙoƙarin kullun son yara su haddace alqur'ani amma a manta da karatun addinin musulunci. Nawa ake samu ai bid'ar tana zuwa ne daga wurin su hafizan qur'ani, shirkan ma tana zuwa daga wurin su ne, wanda ka tarar da abubuwa da ake da yawa waɗanda hafizai ke yi saɓanin sunnar Annabi Muhammad ne. Tun daga abin da ya shafi ibadodinsu, mu'amalolinsu duka, zaka tarar da akwai khilafu ma hafizu fi sudurihim, saɓanin abin da suka haddace a cikin kirazansu. So shi yasa yan musulmi mu yi ƙoƙari mu mai da hankali a cikin wannan. Sa'an nan na biyu a cikin wannan, ita shin za a ɗauki cewa wato farin cikin ranar zagayowar haifuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad da cewa shi ma karan shi matsayin bid'a ce wannan fa? Na'am, ba wani malami a tsawon tarihi da ya ingantar da wannan. Mauludi bid'a ce a sunar Annabi Muhammad, bai da inganci. Me yasa? Saboda ka ɗauki dukkanin ta'arifi na bid'a, kada ka ba da wannan na tsantsan ra'ayinka ko tunaninka, a'a, ka ɗauko abin da salafun salih, magabatan musulunci suka ambata, tare da bijiro da alqur'ani da bincika shi a cikin tafsirin malaman sunna da sunnar Annabi Muhammad, da bincika bayananta a cikin sharuka na malaman sunna da kuma asari na malaman sunna. Ta nan ne zaka fahimci cewa tabbas waɗanda ke ƙirƙiro da wannan, wallahi alazim, ba abin da suke yi illa saba sunnar Annabi Muhammad. Kuma duk abin da aka yi a wannan halin Allah ba zai karɓe shi ba, saboda an sa shi ta fuskar da bai dace ba ne, shi yasa ta fuskar da bai inganta ba ne. A lokacin Annabi Muhammad akwai wanda yake sabon manzon Allah san manzon Allah ne? Babu shi. Sun yi farin ciki game da irin wannan Ta hanyar kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, rali a cikin gari saboda ranar farin cikin ranar zagayowar haifuwar Annabi Muhammad. Babu wannan a cikin wani littafi na sunna gabaki ɗaya, na fa sunna babu gabaki ɗaya, ba za a samu wannan ba, qat'an babu gabaki ɗaya. So shi yasa ai ba waɗanda suka kai gaya wurin son Annabi Muhammad kamar Ahlus Sunnah wal Jama'a, saboda su suna tsayawa ne inda manzon Allah ya tsaye da su, inda Allah ya tsaye da su, ba buƙatar ƙago na abu a cikin wannan. Shi yasa Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin a cikin Sharh Riyadus Salihin a juz'i na 2 shafi na 350 yake bayani. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala a cikin Sharh Riyadus Salihin mujallal na farko yake bayanin wannan a shafi na 100 wato 78. Haka ma Salimul Hilali, ɗalibin Muhammad Nasiruddin Albani, a cikin Bahjatun Nadirin Sharh Riyadus Salihin a mujallal na farko shi ma yake bayanin wannan shafi na 303. So mu dubi wannan wa musulmi, dukkan waɗannan malaman da suka sharha ga waɗannan hadisan, musamman littafin Riyadus Salihin, dukkaninsu sun yi inkarin wannan gabaki ɗaya. So wai ba dole sai kayi farin ciki da ranar zagayowar Annabi Muhammad za a kira ka masoyin manzon Allah ba. La, ta idan ya zama shi wancan da yake farin ciki game da ranar zagayowar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai aiki da sunnar Manzon Allah, kai ko baka yi, ka fi shi a wurin Allah madaukakin sarki, kaya hatta wurin manzon Allah, saboda bai yi ba. Da a ce wannan shari'a ne, da Annabi ya shar'anta shi a lokacin shi. Sannan abin da ya sa malamai suka ƙara bid'antar da wannan, ai dan kai farin ciki da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba laifi ba ne, amma abubuwan da ke cikin tsarin mauludin yasa aka bid'antar da shi, wanda bai faru ba ne sai bayan wucewar Annabi Muhammad da salafun salih, karnuka masu ɗimbin yawa kafin aka zo da aka kirkiro da wannan tsarin na ranar taya, wato ranar da murna da ranar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaka tarar da ana tsananta ma al'umma ta yadda za a ce su je su yi dafe-dafen abinci kala-kala, wani bai da kuɗin sai ya je ya nemo su, ko da bashi ne sai ya ci, a ɗinka tufafi wannan fa, a yi kaza rana kaza rana kaza da sauransu. Ana karanta qasaid na madih na yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda sun ƙetare haddin yabo a sunnar Manzon Allah gabaki ɗaya. Suna tara mutane fi baitin jadid, a cikin wani sabon gida, au dukkanin jadid, ko sabon shago, li yaqra'u alquran, saboda su karanta alqur'ani. Shi ma wannan karan kanshi, kai sabon gida zaka je ka samu hafizan alqur'ani su zo su karanta maka, saboda kana da hali, kana da dukiya. Ai su ma da ke zuwa kwaɗayi ne ke kai su gabaki ɗaya, abin da za a ba su ne. So wannan ka san da cewa, ki san da cewa bai inganta ba a sunnar Annabi Muhammad, idan ma bai zamo shirka ba. Saboda kada mu manta a cikin Alqur'ani faɗin Allah, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Idan dai har duniya ce kake so cikin rayuwarka, so za mu gaggauta maka duniyar, abin da ke cikinta wanda muka ga dama, in ji Allah. Amma ka san da cewa kai ko a gobe kiyama baka da wani sakamako a wurin Allah in bancin wuta. Zaka shige ta kaskantacce saboda kayan abin da bai dace ba. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. So ai ana karanta alqur'ani ne dan fatar samun lada a wurin Allah, dan fatar samun gidan aljanna. To yanzu an yi shi da niyyar me? Ya kasance dan kare mai gidan da iyalan shi da gidan da motocin shi da komai gabaki ɗaya, dan kare mai shagon da samun kasuwanci ya ƙara haɓaka a cikin shagon nashi, ba shi ba ne gabaki ɗaya. Duka wannan shine shi. Domin idan da da gaske ne, me yasa shi bai yi da kanshi ba a cikin gidan, ya karanta da kanshi? Amma karanta waɗannan ayoyin da ake da sauransu, wannan baya da inganci a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan shirka ne. So akwai abubuwa masu ɗimbin yawa daga cikin bidiyoyin da ya kasance ana zuwa da su a wannan lokacin, ana firgitar da hankalin waɗanda ya kasance in ma ƙarancin sani ne ko ƙarancin imani da ruwan shi a cikin zukata, inda za ka tarar da bayyanuwar wasalil ilam, wato hanyoyin yaɗa bayanan zamani, kaga cewa a rubuto su azkar, rubuto wasu azkar ko a faɗo su zikirra waɗanda ba su da inganci a sunan Annabi Muhammad. A ce kai kafa kaza, kafa dubu kaza, idan ka yi shi za a biya maka buƙata kaza. Wannan shi ma baya da inganci a sunar Annabi Muhammad. Marja na wannan abun shine da muka tarar da wani hadisi da aka faɗi ko wata magana game da irin wannan fuskar, me ya kamata kai ƙoƙari ka binciki malaman sunna.
Su muka bayani gamsashe a cikin wannan. Idan hadisin bai inganta ba, yi watsi da shi gefe ga baki ɗaya, kada ma kai aiki da shi. So zaka su faɗi shami duk wanda bai yi wannan ba zai samu matsala kaza a cikin rayuwar shi. Ai daga lokacin da kai da yayi nuni akan cewa kana da raunin imani a cikin zuciyarka, dan ka san ba wanda yake cutarwa sai Allah madaukakin sarki. Shin ta Allah zai sa cutarka a cikin abin da ya kasance kuma ana fatan samun kusanci zuwa gare shi? Wannan ba zai ba baki ɗaya. So haka duk wani zikiri da za a kawo shi a ƙayyade shi kafa 100 kaza ko 1000 kaza, in dai ba na Annabi Muhammad ba ne shi, wannan bid'a ce. Ko kuma a ɗauke shi daga mahallin shi a kai shi zuwa wani mahalli, shi ma wannan gabaki ɗaya bid'a ce. Misali ka ɗauki ai addu'ar da Annabi koyar da mu a cikin hadisai ingantattu, wanda misali akwai littattafai da yawa, Hisnul Muslim, wannan fa al-ilaj bir ruqa shar'iyya, ga sunan littattafai dai birji wannan fa da sun fi 100 a cikin wannan. Annabi ya ce idan zaka fita gida me ya kamata ka ce? Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Idan ka faɗi wannan addu'ar ba wani shaidanin aljani da zai kusance ka. Idan ma wani shaidanin aljani ya so ya kusance ka, shaidanin aljani wani zai ce mashi kai ina kai da mutumin da aka tsare aka kiyaye aka isan mishi, sai nisance shi ga baki ɗaya. So sai ka ɗauki wannan zikirin da ake auren fita gida ka kawo shi auren shigowa masallaci, me kai a nan? Bid'a. Saboda ka ɗauke wani abu daga mahallin shi zuwa wani mahalli. Addini tsayawa ake inda aka yi bayani. Shi yasa in wa musulmi daga cikin abubuwan da ke jawo bid'a a sunnar Annabi Muhammad akwai jahilci. Shine matsala ta farko a cikin wannan. Saboda shi wanda yayi bid'a bai ma yadda cewa mai laifi ba ne shi. Saboda akwai inda za a samu ta yi kama da addini amma ba addini ba ce. Misali wannan bid'ar ta tara hafizan Qur'ani a sabon gida a sauke Alqur'ani, kaga ai addini ne misali ko, tunda Qur'ani za a karanta. Sai dai wannan sunna ce? La, shirka ce ma bid'a ba gabaki ɗaya. Shirka ce ba ma bid'a ba gabaki ɗaya. So akwai inda yake kama da wannan fa. Shi yasa malamai ke cewa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha nasu hasana. Ko wace bid'a bata ce, ko da mutane sun ganta kyakkyawa ce, ko da suna ganin cewa idan sai wannan fa abu ne mai kyau, to wannan shirme ne, bata ne, ba abu ne da yake da inganci ba a sunnar Annabi Muhammad. So mu lura da wannan. Sannan game da sha'anin zikira da ake yi, imma adhkar sabahi wal masa'i, zikiran safe da maraice, fi dukhul bayt wal khuruj minhu, fi dukhul khammam wal khuruj minhu, shiga ban daki, wannan babu ko shakka ka kago bid'a a cikin addinin Allah madaukakin sarki. Allah ka sa mun fahimta. So shi yasa komai ga addini wannan fa tauqifiyun ne, ana tsayawa ne inda ka tsaya. Lalle mas'ala ta farko abin da ya jawo bidiya ga al'umma shine jahilci, rashin ilimi. Kuma wannan addinin ba a bautar Allah da abin da ranka yake buƙata. Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa wato wallahu la yu'ba, wace yake cewa a cikin wani baiti na shi yake cewa wato fal khairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fil ibtida'i. Alkhairi dukkanin shi yana a cikin bin sunnar Manzon Allah sau da kafa, sharri fa yana a cikin kago abin da manzon Allah bai zo da shi ba. Na biyu bid'a a cikin wannan ƴan uwa musulmi abin da ke ƙara jawo ta shine rashin ingantaccen ilimi tatacce na Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da ke jawo shi. So kai da idan an gaya maka cewa wannan fa abin bid'a ne, me ya kamata? Sai kai fata cewa mi a gaya maka me abin da ya inganta na sunna. Ba faɗa ya ganka ba, ba rigima ta ganka ba, ana koyar da kai addini ne wanda ka san wannan addinin babu wanda aka haifa da sani a duniya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah fidda ku daga cikunan mahaifan ku ba ku san komai ba, ba abin da ku sani gabaki ɗaya. Sai ya ce mai fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tunda har ba ku sani ba, ku tambayi ma abu ta sani sai su bayyana muku. Ai babu abin da yasa malamai suke zaune kan mimbarora da makarantun ne sai dan su isar da addinin musulunci. Abinda Annabi Muhammad kenan yayi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So bayani game da abinda ya shafi wato hanyoyi na bid'a da kasuwarta da abun da ke cikinta da abun da ke jawo ta, ka samu littafi masu ɗimbin yawa a cikin wannan. Al-I'tisam littafi na al-Imam Shatibi, Tahdhibul Asma'i wal Lughati yana daga cikin sunan fa, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, haka ma da al-bid'a da kuma al-hawadith, sa'annan da kuma asnan wal athar, da kuma littafai ga sunan birjiddewa duka da suka zo bayani game da abun da ya shafi wato hadarin biɗa a sunar Annabi Muhammad.
Ina kuma muku nasiha game da karatu littafin Muhammad Hassan, ya wasa bayani game da abin da ya shafi bid'a a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah. Ya Allah, ka ba mu iko riko da ita a cikin rayuwar mu. Allah, ka gafarta mana kurakuran mu. Allah, ka ba mu iko ya sa ka fara ni ga zunuban su. Allah, ka gafarta ma iyayen mu kurakuran su. Allah, ka sa aljanna firdaus ce makomar su. Ya Allah, ka azurta mu da riko da sunnar Annabi Muhammad hatta al-mamat. Ya Allah, ka sa mu ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan mu. Ya Allah, ka nisanta mu daga aikata bid'o'i. Ya Allah, ka saka malamanmu da alkhairi. Allah, ka sa wannan a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙauyukan Sokoto da ƙauyukan Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya ƙara tabbatar da imani, ya ƙarfafa shi a cikin zukatanmu. Allah, ka saka masu kula da al'amuran wannan masallacin da karatun nan gabaki ɗaya da alkhairi. Allah, ka sa ikhlasi cikin ayyukan su gabaki ɗaya. Allah, ka yi ma zuriyar su albarka. Mu da muke karatu da saurare ga baki ɗaya, ya Allah, ka san dukkanin bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya muna. Ya Allah, ka san dukkanin kuncin da ke cikin zukatan mu, Allah ka yaye muna. Ya Allah, ka ba mu ikon dagewa da neman ilimin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad akan fahimtar magabatan musulunci. Malaman mu na addini, Allah ya ƙara ba su kariya, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad, Allah ya ƙara ba su ƙoƙarin tabbatar da hujjoji ga al'umma a wurin ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad da kuma yaɗa ilimin addinin musulunci. Allahumma aqsimna min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina absarina quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al sarina ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatina fi dinina, wa la tusallit alaina man la yarhamana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.